Bauta.
Ramadan ya Ramadan, Ramadan ya Ramadan, Ramadan ya Ramadan.
African TV 3 na ce su ne suke sirrin mata. Girke-girke, girke-girke, girke-girke kala.
8, 7, 5, 4, awa.
Maskan Afirka TV 3 akwai na alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na albarkacin azumi. Shirin da ke gayyato muku maluma masana a fannoni daban-daban domin mu tattauna abubuwan da za mu karu da su a wannan wata mai albarka. Mu tattauna yanayin ibadu da ya kamata a ce mun lazimci domin su ma rabota a cikin wannan wata mai albarka. Shirin albarkacin azumi na yau shiri ne da muka keɓe shi domin iyayenmu da kuma ƙannenmu da kuma 'ya'yanmu mata, wanda za mu tattauna mace a watan Ramadan. Za mu tattauna shirin na yau ne tare da Malama Zainab Jafar Mahmud Adam. Malama, barka da zuwa wannan fili.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, barka ka dai.
Yauwa malama, barka dai. A duba da yanayin ƙurewar lokaci, ina ganin malama muna da anasir a gurguje kamar haka. Za mu duba yadda shi azumin nan zai iya zama rahama ga ita uwar gida ko kuma in ce ga 'yan uwanmu mata. Sannan za mu ga wasu daga cikin hukunce-hukunce da ya kamata a ce dukkanin mutum ya san su domin gudanar da wannan ibada ta azumi. A Ramadana akwai lokuta masu tsada, ya kamata a ce a iyayenmu mata, 'yan uwanmu mata sun ribaci wa'annan lokuta, sannan kuma ba su yi asarar sauran aikace-aikacen su na gida ba, sannan ba su yi asarar sauran lokutan da ma ba su da falalika. Batun ya ake nufi da me ake nufi da kalman azumi, kawai in mutum ya daina cin abinci ya daina shan ruwa shikenan ya yi azumi, ko akwai wani abin da ake so mutum ya kame a gare shi, yawaita karatun Alkur'ani, sadaka, kyauta da kuma kyautatawa. Sai mu rufe da wasu daga cikin kurakurai da ake samun wasu yan uwa mata suna yi ake azumi. Malama, idan muka dawo, ya za a yi mu haɗa azumi da kuma rahama ga ita baiwar Allah da take kallon mu a yanzu?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Kasancewar waɗannan kwanuka masu daraja da Allah subhanahu wata'ala ya kaddare mu muna daga cikin bayi da za su ga waɗannan kwanaki, muna fata Allah ya ara mana rai da lafiya da imani ma ƙarshen su lafiya ya kuma maimaita mana su. Tabbas waɗannan kwanuka kwanuka ne masu daraja, kwanuka ne da dukkanin wani bawa mumini zai yi fatan ya riske su, domin a cikin wannan wata ne Allah subhanahu wata'ala yake saukar da rahamar shi da gafara ga bayin shi, yake rubanya lada na ibadu da ake aikatawa, yake yanta wuyayen bayi daga wutar jahannama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a cikin hadisi ingantacce cewa idan azumin watan Ramadana ya zo, Allah zai buɗe ƙofofin aljanna ya rufe ƙofofin wuta, sannan kuma a ɗaru daga cikin shedanu. To ashe kenan wata ne wanda ake so dukkanin wani rai mumini ya yi ƙoƙarin ya zabura gurin aikata kyawawan atarci da samun wannan rahama da Allah yi wa ya kwaɗaitar da bayin shi zuwa gare ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya azumci azumin wata mai imani da neman lada a gurin Allah subhanahu wataala, za a yafe mishi zunuban shi da suka gabata. A wata ruwaya ya ce duk wanda ya tsaya, ma'ana ya Ramadan. A wata ruwaya ya ce wanda ya raya daren Lailatul Qadr. To in ko aka ce duk wanda, to kaga kenan wannan lamiri ne da kowane bawa zai iya shiga matuƙar ya amsa sunan shi musulmi ko mumini. Da haka yar uwata mace, ki sani cewa Wannan azumi na watan Ramadan da kika riska ni'ima ce gare ki ga Allah subhanahu wata'ala ya kaddare ki cikin masu ganin waɗannan lokuta, domin da yawa sun azumci azumin watan Ramadana bara, bana ba su sami riska ba. Da yawa sun fara ko ina ba kwanakin farko Allah ya karɓi rayuwarsu. Ke da ni da ita da muka riska waɗannan kwanakin, sai mu amfani da damar mu gurin godewa Allah subhanahu wata'ala mana ta hanyar gode mishi da baki da zuciyarmu, sannan kuma gurin amfani da wannan dama ta hanyar da ta dace domin mai fatan samun rahamar da aka alƙawaranta wa bayi muminai in suka yi amfani da damar su a cikin irin waɗannan kwanuka su albarka.
To malama, ina ganin sai mu duba wasu daga cikin da ya kamata ce uwa mata sun san su dangane da wannan azumin na Ramadana, domin ko Allah subhanahu wataala duk lokacin da ya wajabta mana ibada ya faɗa mana ga hukuncin da yake, ga abin da yake bata ta, ga abin da yake gyara ta, ga abin da idan aka yi za ta fito yanda ake so, ga abin da idan aka yi za a samu ibada, za a samu ladari. Wayannan hukunce hukunce ya kamata a ce a yan uwa mata sun sani a wannan ibada.
To abu ne mai matuƙar muhimmanci a gare ki yar uwata ki sani cewa ita bautar Allah subhanahu wata'ala ba a yin ta da dole ne ki tashi haikan duk abin da aka ce wa Allah ya shar'anta, to ki nemi sani na shari'ar musulunci akan hukunce da suke banci wannan ibadar, musamman ibadu masu matuƙar muhimmanci wanda suna cikin ginshiƙai na musulunci bawa mumini, ma'ana abin da ya shafi harkar sallah, harkar azumi, harkar zakka, harkar hajji. Waɗannan ibadu ne masu girma da bai kamata ki yi a sakwa-sakwa gurin neman sanin ilimin da ya shafe su ba. Ki san menene wajibi a game da azumi, ki san meye farali, meye sunna, meye ladubba, me in na yi zan ƙara hassana ibadata. Yana daga cikin kuskuren da yanzu yan uwa mata suke yi, kawai mu riƙa yin ibada kamar mun tarar ana yi, kawai mu tashi da safe mu kame baki da ci da sha da dukkanin abin sha'awa daga fitowar rana zuwa faduwarta. Wannan ba shi kaɗai ba ne ba azumi. Ya kamata mu san me hukunce-hukuncen da suke ta'allaki, yaushe ne azumi zai wajabta a kaina, yaushe ne azumi yake zamantowa wajibi akan mace musulma, yaushe ne in kaza uzuri kaza ya faru zan bar kaza azumi zai sauka a kaina. Ya kamata mace ta sani cewa azumi yana zamantowa wajibi a kanta ne duk yayin da mace ta zamanto baliga mai hankali, tana zaune a zaman gida kuma tana da iko na yin wannan allura ta rashin lafiya da za ta iya hana ta, sannan ta kasance ta barranta daga wasu dalilai wanda suke haramta yin azumi kamar zuwan jinin al'ada ko jinin biki ko makamantan irin waɗannan dalilai. Sannan ya zama wajibi akan mace ta san hukunce-hukunce da suke ta'allake da zuwan wannan lalura da Allah ya dora ma wa yara 'ya'ya mata, na cewa idan uzurin nan ya faru me abin da yake kaina, zan ajiye azumi, to zan rama wannan azumin, yaushe ne in na ga abu kaza zan bar kaza, yaushe ne in na ga abu kaza zan bar kaza. Sannan ya zama wajibi a sani cewa azumin nan da na sha shi a cikin wannan watan Ramadana to yana nan fa yana bi na, zan biya shi bayan azumin watan Ramadana a mafi kusan lokacin da zan iya biya, kar in jinkirta shi, kar in ƙyale shi in bar shi sai san da na ga dama. Duk da jinkirta ba laifi ba ce matuƙar ba a riski wani azumin ba, amma dai an so ki gaggauta biya saboda rai ba a hannun bawa yake ba. Sannan in san meye muftiratu siyam, me abin da idan na yi su wanda za su karya min su lalata min azumi na, domin in nisance su. Mun sani cewa saduwa ta aure tana daga cikin abubuwan da suke karya azumi, sannan ci da sha yana daga suke karya azumi, sannan in kirkiri amai da gangan yana daga cikin abin da yake karya azumi, sannan fitowa ko zuwan jinin al'ada ko na biki yana daga cikin abin da yake karya azumi, sannan da sauran abubuwa wanda suke suna buƙatar misali shiri na musamman da za a zube mawa mace su, ga kaza in ya faru kaza ne zai faru, ga kaza in ya faru kaza ne zai faru. Amma dai cikin ni'imar da Allah subhanahu wata'ala ya yi mana a wannan zamanin shine Allah azurta mu da malamai da suke iya bakin ƙoƙarin su wurin wayan mana da kai akan abubuwan da suka shafi ibadan mu, abubuwan da suka shafi yadda za mu nemi kusanci ga Allah subhanahu wata'ala da yadda za mu gan daga ciki a irin waɗannan kafafe na gidan talabijin, sannan ga hanyoyi na kafafen sadarwa, ga rediyo da talabijin da sauran kafafe da dama da ya kamata a ni da waɗannan gurin ƙara wayar da kanmu abin da ya shafi addinin mu, ya za mu gudanar da shi, abin duk da ya cige mana duhu mu yi ƙoƙarin mu nemi sani akan shi. Wasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun.
Allah ya saka alheri. Malama, cikin abin da ya kamata a ce mun tattauna a wannan zama akwai batun kan lokuta masu tsada ko masu daraja. Gaba ɗayan Ramadan muka ɗauke shi, Allah ya ce ayyamin ma'adudat, kwanakai ne ƙididdigu.
Sannan kuma masu daraja ne. To amma a cikin wuni akan iya samu irin su lokacin buɗe baki, yin addu'a a wannan lokacin, lokacin sahur, istighfara a wannan lokacin. To duka da iyaye mata sukan shagaltu a lokacin buɗe baki, ta ga ta yi abun buɗe bakin da a lokacin da iyali suka zo zaman buɗe baki za su yi, ya'ya za su ga cewa gaskiya mama ta kyauta, mai gida zai ji cewa iyali ta kyauta da dai sauransu. Shi malama, ya ya kamata a ce yar uwa mace ta haɗa dukan nata da ribatan wayannan lokuta masu tsada da ma wasu lokutan da ba mu ayyana su ba, sannan wayannan irin ibadu ya kamata a ce ta yi a wayannan lokuta domin ta ribace su?
To malam, kamar yadda kuka faɗa, waɗannan kwanuka kwanuka ne ƙididdigaggu kuma masu ɗimbin albarka, masu daraja, masu tsada da bai kamata su ba. Kuma sannan suna da wasu keɓantattun lokaci waɗanda darajarsu ko falalarsu tana ƙaruwa sama da wasunsu a irin a cikin waɗansu ma. Mace musulma ya kamata a ce ta yi ƙoƙari ta zamanto ma'ana mai wayo gurin tsara lokacinta, gurin lura da yaya zan yi gurin tafiyar da al'amura na, in zamanto na daidaita abin da yake na shugulgulan gida da gudanar da al'amuran cikin gida na yau da kullum, da kuma abin da ya shafi ɓangare na ibada da gudanar abubuwa na wajibai na cikin gida ko na iyali da suke kan mace. Da haka ya kamata mace duk abin da za ta yi to ya zamanto tana da tartib, ma'ana tana da tsari. Ta san in na tashi daga bacci daga ƙarfe kaza zuwa kaza ga abin da zan yi, domin shi lokaci yana son ma'ana tsari. In aka ce za a tafi da shi ta cirkatai, to sai ta tafiya ba a san ma me aka cimma ba, ke baki cimma abin da ke so ki cimma ba, sannan a ƙarshe ma ya aka yi duk waɗannan awannin suka tafi. Irin shi ne sai ka gani sai Ramadan din ya ƙare a zo ana cizon yatsa ana cewa ina ma ina ma, wanda ba ma fata. Dan haka duk wani abu da mace ta san cewa za ta yi shi zai taimaka ko kuma zai ba da zai taka wata rawa ta musamman gurin bata mata, ta yi ƙoƙari ta yi gefe da shi a mataki na farko. Fita in ba lallai ta zama ta darura ba, to mace ta yi ƙoƙarin ta aje ta a gefe guda. Wannan kwanuka ne ki kurewa rai wasu fice-fice, wasu ziyare-ziyare wanda ba a da lalurarsa irin wannan lokacin. Sannan a yi ƙoƙari ya wayawan kasuwa, yan uwa mata, a yi ƙoƙari ya aje su a gefe, musamman a kwanuka 10 na ƙarshe na azumin watan Ramadan. Za ga mata sun fukace a yi ta yawo a kasuwa ana neman me za a sa, me za a sa wa yara, me za a yi kaza, wanda fa shi azumin watan Ramadan falalar shi kamar saukowa take yi, kwanakin suna ƙara ƙurewa, darajar shi tana ƙara ƙaruwa, domin sani ina azumin watan Ramadan darare ne masu daraja masu falala. To ya kamata a ce an alkinta su, ba an zo cikin su kuma a shagala da wasu abubuwa wanda suke duniya ba. Ba laifi ba ne ba, amma dai ya kamata a yi muwazana, a duba a gani, a duba wanda yake da mafi muhimmanci. Sannan abin da ya shafi harka ta ziyara, ziyarar yan uwa, ziyarar makusanta, ziyarar ƙawaye, dukkan abubuwa ne na alkhairi, abubuwa ne da ake samun ladar su, amma fa a yi ƙoƙari a yi su an wuce gona da iri ba, domin lokacin ke zaman tokin ba ma shi ɓangare ko kaso mai tsoka akan abin da ya shafi ibada. Sannan shi karan kanshi shi gudanar da su, to ki ƙoƙari ki dora su akan bigire na shari'a. Kar ki je ki zauna ki ta surutai marasa amfani, a yi ta hira, a kulla wancan, a kwance wancan, maganganu wanda ba za su amfanar da ku abin da ya shafi lahirar ku ba. Kwata kwata ki twisting, ma'ana ki juya al'amuran hirar ku gaba ɗaya in kun haɗu da yan uwa, zance yi wata hira ce wadda ba za a ce an zauna an tashi haka nan ba tare da an samu wani abu na lada ko wani abu na tunatar da juna alkhairan irin waɗannan kwanakin da ake ciki. Ki ƙoƙari ki nesa nesa da riba da annamimanci da ƙarya da sauran zantuttuka wanda ba su da amfani. Yawan ɓata lokaci akan kina daga cikin abin da mata suka jarabci kansu da shi, waɗanda suke kallon musalsalat irin wannan lokaci in ya zo na Ramadan, akwai gidajen tibin da kusan kamar su target ɗin su kenan su sace miki wannan lokuta masu tsada, su riƙa sako fina-finai masu ɗaukan hankali, a riƙa sako series series, ana dab da shan ruwa ke kina bakin TV, an sha ruwa kina bakin TV, an tafi sallar tarawih ki bakin TV kina mutaba'an musalsalat. To ki yi ƙoƙari ki ajiye waɗannan abubuwan duka a gefe domin ki amfani da lokutan ki masu tsada. Yau kaiwa dare a raba dare watan Ramadan, ka ga mata ana ta hira, ana chatting, ana wa bacci Da daddare wanda sai ya haifar da makara a lokacin sahur, a zayya a wannan lokacin mai daraja mai tsada da ya kamata ki tashi ki yi ibada ta sahur, ki yi addu'a, ki sallah ko da raka'a biyu ce, ki kai kukanki gurin Allah subhanahu wataala ya yi miki damuwar da ke ciki, ya biya miki bukatunki. Wannan dare da zaki kai kin ƙarfe 1 ƙarfe 2, ba na tsammanin zaki iya tashi a lokacin sahur kina mai nishaɗi da karsashin da zaki gudanar da wasu ibadu na musamman. Ashe kin ga wannan ya haifar da ni kin tozarta wannan ibadar da ake so ki na yi ka an wasu ma ka gani har sallah asuba din a zo a makara ba za a yi ta a kan lokaci ba, sai zamanto ta rasa ma ina mace ta dosa a cikin wannan nan kwanukan. A kwanta da daddare a yi ba za a kwanta da wuri ba sai lokaci ya ƙure, a tashi da safe a yi na ana bacci, in kuma an tashi an yi wanka kuma shikenan an shiga kicin an yi ta ɓata lokaci wurin ganar da girke-girken da su wuce gona da iri a zuwa ajiye su bai zama lallai a ci su ba, ba a da lalurar su ko ba a da buƙatar su, a ci su ne bisa ɗorawa kai sama da buƙatar ta, wanda hakan zai haifar da kasala da rashin karsashin da ibadu. Da haka dai a dunkule mace ta yi ƙoƙari ta samar wa da kanta wani tsari na musamman na alkinta lokacinta a cikin waɗannan kwanuka. Duk wani abu wanda zai haifar da damuwa ko tozarci ga lokaci mai daraja irin wannan, to a yi ƙoƙari a yi nesa da shi domin a samu a ribaci waɗannan kwanuka masu daraja.
Allah ya saka da alheri malama. Ina ganin abu na gaba da ya kamata mu tattauna a kai mu duba shine Allah ta'ala cikin Alƙur'ani yake cewa shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Akwai alaka mai ƙarfi tsakanin Alƙur'ani littafin Allah da kuma wannan azumi da muke ta ibada Allah. Sannan malamai suna karanta mu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya karanta harafi ɗaya a cikin Alƙur'ani da 10. Sannan mun sani addinin musulunci yanda muka samu tarbiyyar lillin lada, ana koyar da mu cewa idan kai aikin lada akwai ladan da ake linka shi ma har ya kai kashi 70, akwai wanda ake linka wa mutum shi kaso ba iya da dai sauran linki na lada da ake samu. Sai ya kamata a ce tattalin wannan lokutan nata kuma ta ware ma Alkur'ani wani lokaci inda za ta rinka karanta shi. Sannan koyi ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda mala'ika Jibril yake saukowa su yi murajar Alkur'ani, su yi muzakararsa. In dai har Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka saukar ma Alkur'anin da kuma Jibril wanda shine dan aikin Allah ya zo ya kawo ma Annabi Muhammad Alkur'ani, sukan ware Ramadan lokaci da za su yi karatun Qur'ani har su sauke. Har ma a shekarar Rasul Annabi sallallahu alaihi wasallam kusan sun yi saukar Alkur'ani har sau biyu. Kuma idan muka duba a yanayinmu na ƙasar Hausa, so da yawa 'yan uwa mata wani sun fi maza samun lokaci, amma ba kowace macen ba malama, dan ana iya samun wata ga kula da yara huɗu biyar a gida, ga zuwa karatun jami'a, ma tana da ɗan kunya ko kuma wata firamare ko nursery angosu da dai sauransu. Amma bisa al'adarmu da ƙasar Hausa mafi yawa maza sun fi rasa lokaci. In banda wannan lokaci ana wata annoba, mazan mafi yawan lokuta suna zaune a gida. Mafi yawan lokuta za ka mai shago ne ya tafi, mai ofis ya tafi, mai kanti ya je ya buɗe, mai da sauransu. Za ki tadda matan sun fi lokuta, amma kuma samun adadin sauka da ake a cikin yan uwa mata wani lokaci yakan yi kaɗan. La'alla ko wadda inda ta makanta adalci a lokacin da take da za ta iya yin sauka 10. Wani jan hankali malama za ta ɗora akan wannan batu nawa domin mu samu mu yi murajan Alkur'ani har ma mu kai har ma mu fi su in zai yi wajen yawan karanta Alkur'ani da kuma sauke shi a wannan wata mai albarka.
To wallahi malam duk masha Allah kayi bayanai wanda suke masu matuƙar muhimmanci wanda suke nuna kyakkyawar alaƙa da take tsakanin Alƙur'ani da azumin watan Ramadan. In ana magana ta azumin watan Ramadan to ba za a cire Ƙur'ani a ciki ba. Kamar abubuwa ne guda biyu alaƙa da juna ta yadda ɗaya ba za a raba shi da ɗaya ba. Shi Ramadana wata ne na Alƙur'ani. Shawara ta ga 'yan uwana mata, kamar yadda kuka faɗa malam, magana ta gaskiya wani lokaci muna da nau'i na shiriri ta za a iya ce mishi ko da tasahul akan abubuwa da suka shafi irin waɗannan. Saufa saufa da ganin cewa ni ina da uzuri na cikin gida, ina da kaza, ina ba shi zai sa in sarayar da wasu abubuwan da suke inda zan yi ƙoƙari in getta lokaci na to zan samu ribaci abubuwa da dama sama da yanda mazan ma su yi. Domin yadda ka faɗa muna da nau'i na lokaci na faraga musamman a irin waɗannan kwanukan na Ramadan, ko da ma akan kwanaki ne na daidai misali ba a irin wannan Ramadan ɗin da ya zo a cikin wannan halin da ake ciki ba, yara in sun tafi makaranta an gama aiki da safe ana da damar da za a ɗan zauna ɗan samu lokaci da za a iya yin karatu ko wani tila ko wani abu makamancin haka. To kiran da zan yi a irin yanzu wannan ɗin lokacin shi ce wadda take Misali magidanciya wadda take da gida da 'ya'ya a ƙarƙashinta da ma mijin gaba ɗaya, misali ya kamata a ce ta yi wata haɓasa ta musamman gurin samar da wani jawi na ma'ana wani yanayi Ƙur'ani a cikin gidanta a cikin watan Ramadan. Ya zamanto ta samar wa da kanta wani wuridi na musamman, kullum zan karanta kaza a cikin Alƙur'ani. Karatu kuma wanda yake da nutsuwa, wanda yake cike da fahimta, wanda yake cike da ratsa zuciya, ba wai kawai in buɗe Ƙur'ani buri in yi furfurfur in karanta kaza nan da nan in ajiye ba. A'a, karatu so ake yi ya taɓa zuciyata, domin shi Alƙur'ani an saukar da shi ne domin a yi tadabburi shi. Shi kuma daga cikin fa'idoji na tadabburi shine gyara halaye, gyara zuciya, gyara ɗabi'u na bawa da baki ɗaya. Da haka shawara ga 'yar uwata mace, ki wuridi na musamman, domin da shi zuciyarki za ta rayu, da shi ne za ki tsarkake kanki, da shi ne gabanki kansu za su yi tauba ta'ala, da shi ne kuma ake sa ran cewa za ki samu abokin zama a cikin rayuwarki ta barza, sannan kuma ranar gobe kiyama ya cece ki, sannan daga darajarki a cikin gidan aljanna in Allah ya so ya yadda. Da haka ki yi ƙoƙari ki samu wuridi na musamman, ki ɗora 'ya'yanki su ma irin wannan tsari. Yara duk kankanta su matuƙar dai sun kai bakin su ya buɗe, sun fara zuwa makaranta karatu, to ko Fatiha yaro ya haddace sashi kullum ya zauna ya karanta ta. Ki ɗora wani tarbiyya na cewa Ramadan wata ne na Alƙur'ani, dole ne duk irin yanda rayuwar mu ta cika da abubuwa da kai kawo da rashin lokaci, wata Ramadan mu samar wa Ramadan lokaci na musamman da za mu karanta shi, sannan kuma mu kulla alaka tsakanin abin da muke karantawa da kuma aikin da muke yi. Ma'ana aikin karatun ya zamanto yana ba da wata ta musamman, yana taka wata rawa ta wurin gyara halayenmu. Ki ji tafsirin Alkur'ani, masha Allah, malamai kullum suna cikin wannan ƙoƙarin, kuma cikin sauƙi a wayar ki iya kunnawa ki ji kina aiki a kicin, kina aikin shan ruwa, kina shara a tsakar gida, kina kaza, iya ji matuƙar kin yi ihtisabin wannan abun cewa wannan abu ne da yake da alaka da Alkur'ani, to ina kyau da san abu zaki samu lada a gurin Allah subhanahu wataala. Amma lallai lallai uwa mace ta yi ƙoƙari ta samar da yanayi na Alkur'ani a cikin gidanta waɗannan kwanuka, domin wannan ɗin kan wallahi yana daga cikin ruhin azumin watan Ramadan. In aka ce Ramadana bawa ba alaka da Alkur'ani, to zaka ga dai azumin gashi gashi ne, kuma ya yi wa kanshi na ƙasa ta samun wannan ɗanɗano mai daɗi da mutum mumini zai samu a cikin waɗannan kwanuka masu daraja.
Gaskiya ne malama, bugu da ƙari kan wayan abubuwa da kika faɗa, idan har 'yar uwa mace za ta karanta Alkur'ani yadda ya kamata, tana tadabburin ma'anonin shi, sura ta biyu a jerin surorin da ake da, in ta gama da Bakara, kusan daga tsakiya tsakiyan sura ko kuma sulisin ƙarshe na sura, an yi bayani akan wani abu mai matuƙar muhimmanci, inda ayoyi yake magana akan kwatankwacin wanda yake ciyar da dukiyarsa saboda Allah, kamar kai ka ce a zan ƙwaya ce aka zangarniya, wadda a wannan zangarniyan a taƙaice dai ana son a ce maka idan mutum yana sadaka akwai inda zai iya samun linkin ladan abin da ya ciyar so 100. Sai Allah ya ce wallahu yudha'ifu liman yasha.
Da liman yasha sosai
ƙwarai da gaske, yanda ake yin sadakar, ko kuma in ba za ka ba mutum ba ka faɗa mai kyakkyawan lafazi da dai sauransu. So yan uwa mata yan uwan maza ne a shari'ar musulunci, in ba wani abu ya zo ya yi togaciya ba, ko kuma hukunce-hukuncen da suka shafi a wani jinsi kadai, ana da hukunce-hukuncen shari'a suka shafi mata kadai, har ma sun fi abin da ya shafi maza kadai, bai shafi mata yawa ba. Kamar yadda ake da abin da ya shafi maza, wani daga cikin abubuwa da suka shafi maza ba su shafi mata ba, amma kuma la'alla ba su da yawa sosai. Malama, a nan ya kamata mu duba batun nan watan Ramadana. Ina ji za mu iya koyi da manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda kusan yana yin kyauta kamar sakakkiyar iska, ko ma fiye da sakakkiyar iska, wadda in ta zo kowa ma ba take yi. Idan muka koma gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu'minina, akwai mai sunar malama wadda aka sama malama sunanta Annabi guda biyu, Bintu Khuzaima, Bintu Jahash. Idan muka ɗauki Bintu Khuzaima, daga ƙarshe sunanta kusan ya bata, abin da aka santa da shirin Madina shine Ummul Masaki.
Masaki.
Da ciyarwa da take yi, falalar ciyarwa a taƙaice. Sannan idan kina jin cewa misali ya dai kamata a ce yadda ake samun mazan da suka fi yawan adaidaita sahu a garin nan, a samu matan da sai su ne masu yawan adaidaita sahu a garin nan, ko kuma wani abin sana'a, to ya kamata a ce kamar yadda ake da Alhaji wane ya fi kowa sadaka idan azumi ya zo, ya zama ana da hajiya wance. Duk da ana samu a ƙasashen mu na Hausa, ko a nan garin Kano ana da Allah da ta mai da hankali wajen ciyar da Marasa ƙarfi da suke kwance a gadajen asibiti na jinya, gidajen masu taɓin hankali da masu wajajen alheri. Tana da gidajen manta da ake mata neman kuɗi, amma kuma ɓangaren neman aljanna ta tsaya yana tana yi. Su malama, kusan ya kamata yanzu mun mai da hankali, ya zamanto jan hankalinmu a wannan gaba akan yanda yan uwa mata za su dinga ciyarwa, saboda akan nan in ta kama ko da gol ne ana iya saida shi a saka kuɗin a inda za a ɗiba linkin balinki.
To malam, galibi ni idan irin wannan gabar ta samu ina kallon nassi ko wasu dalili guda biyu ko zuwa uku wanda za su kwaɗaitar ko su zabarar da rai, musamman ɓangaren abin da ya shafa. A magana ta farko ko nasi na farko yanzu a cikin bayanin kuma malam kun mana bara Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance ya fi kowa kyauta. Sannan kuma kyautar shi tana karuwa ne, wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadan. Idan wata Ramadan ya zo sai kyautar shi ta karu ninkin ba ninkin akan yanda yake. Ya kasance yana yin kyauta kamar yadda ga tarihil mursala, kamar yadda nassin ya nuna. To kuma ar-rasul ɗin nan shine fa mun sani wanda Allah subhanahu wataala ya yafe mishi abin da yayi idan yayi da wanda zai zo nan gaba idan yayi, amma duk da haka yake irin wannan nau'i na kyauta domin sanin falala da dimbin lada da yake cikin kyauta da sadaka da bawa musulmi domin ya yaye mishi ko ya sa mishi sanyi a cikin wani hali na kunci da yake ciki. Wannan na farko kenan. Na biyu kuma ina duba nassi da yake nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da taron matan cewa mu yawaita sadaka. Ya ma'sharan nisa tasaddaqna wa aksirna min al-istighfar. Ya ku taron mata, ku yawaita sadaka, sannan ku yawaita istighfari, ma'ana neman yafiya, neman tuba ga Allah subhanahu wataala. Saboda me ya ce? Fa inni ra'aytukunna akthar ahli jahannam nar, domin na gan ku cewa ku mafiya yawan ku suna cikin wuta. To kaga wannan kadai ya isa ya zabarar da yar uwa mace ta ji cewa lallai fa akwai babban aiki a gabana, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda yake mai gaskiya ya gano cewa mu ne masu yawa a cikin wuta. To da ya gano sai ya gaya mana wannan ibtila'i ko wannan jarabawa ko wannan hali da mata za su iya fadawa na shiga cikin wutar jahannama, Allah ya kiyashe mu, shine mu riƙe waɗannan abubuwa guda biyu gamgam, mu yawaita sadaka, mu kuma yawaita istighfari. To sadakan nan kuma musamman a irin waɗannan kwanakin. Sannan a wani nassin ya ce tasaddaqna ya ma'shar nisa walau min huliyikunna, kamar yadda ka faɗa malam, ku yi sadaka ma ko da da kayan wuyan ku ne, ma'ana abubuwan da suka shafi dan kunna, sarka, abin hauran waɗannan kayan ƙaro da mata suke amfani da shi gurin ƙawa da kwalliya. To wannan zai nuna cewa ashe abu ne mai matuƙar muhimmanci ya kai har mace ɗauki an san yadda irin waɗannan kaya suke da tasiri da shiga ran mace. To sai an rasu ya buga mana misali da cewa ko su za mu iya ɗauka mu saida mu yi sadaka, ko kuma a mu ɗauke su makaran kansu mu sadaka da su domin tadda kanmu daga wutar jahannama. Sannan nassi na gaba wanda yake shine kusan na ƙarshe da nake kallo a irin wannan babin, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da yayi yayin da yake ba mu labari a cikin Alkur'ani mai girma, bawa wanda ya taɓe ya fahimci cewa ya yi hasara a rayuwar shi, ya fahimci cewa gaba ɗaya ya cuci kanshi a rayuwa, ya ga abin da ya aikata a ranar gobe kiyama bai tsinana wa kanshi komai ba. Fatan cewa Ubangiji Allah ya dawo da shi rayuwar duniya domin yayi ne, ce la asaddaqa wa akun min salihin, zan yi sadaka sannan zan kasance. To ashe kenan sadaka babban abu ce, inda irin wannan hali na tashin hankali abin da ya hango wa kanshi zai dawo duniya ya aikata wanda yake ganin zai samu gwaggwaban lada, shine ya kawo na farko cewa zai yi sadaka. To waɗannan abubuwa ko nasoshi guda uku in muka tara su sun isa su nuna mana falala da darajar da sadaka ko kuma kyauta yake da shi a gurin bawa mumini. Yar uwata, ki yi ƙoƙari ki dage ki yantar da kanki daga wutar jahannama a cikin waɗannan kwanaki ta hanyar yawaita sadaka. Sadakan nan ba ta taɓa tauye dukiya. Sadaka ba ta taɓa gadar da talauci. Sadaka ba ta taɓa gadar da talauci a cikin duk abin da zaki bayar kar ki sa a ranki cewa wai kin rasa shi ne. Wallahi kin tara ma wa kanki naira na gobe kiyama, matuƙar kin yi shi ne domin neman yardar Allah subhanahu wataala. Abu da matuƙar muhimmanci shine duk abin da zaki ki sanya ikhlasi a cikin shi, ki sa Allah subhanahu wataala ya zamanto shine a gaba, shi kike kallo. Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha kasance tana yin sadaka ranar da take yin azumi, har aka rawaito cewa akwai ranar da ta yi sadaka da 100,000 dinar, tana ta bayarwa, tana ta har sai da ma'ana jariyata, ma'ana Bai wata ta ce mata, shin ba za ki dan rage wani abu ko da kaɗan ba ne, ko da dirhami ɗaya ne ki aje wanda za a siya nama ko za a siya wani abu a girka miki wani abu da za ki ci shi idan kin sha ruwa? Sai ta ce, da kin tunatar da ni ai da na yi. Ma'ana sadakar ake yi ana yin ta ne kawai gaban ake kallo, ana bayarwa ne ba tare da ana tunanin ni barin ɓoye wani abu, ni barin yi kaza ba, cewa wannan kamar wata wadiya ce, kamar wata amana ce aka ɗauka aka bayar a gurin Allah subhanahu wataala, wanda za a girbe ta, za a same ta a ranar gobe kiyama. Da haka ki yi ƙoƙari yar uwata, ki dora kanki akan layi na bayar da sadaka ta hanyar baiwa mabukata, ta hanyar tallafa wa 'yan uwa, musamman a irin waɗannan kwanaki da muke ciki da irin kuncin rayuwa da Allah ya jarabce mu a ciki. Mun sani cewa idan baki samu a 'yan uwa ba, za ki samu a makusanta, in babu a makusanta a makota, in babu a makota a dangi, in babu ma a dangi gaba ɗaya. Wallahi ba zai yiwu a ce gaba ɗaya community ɗin da kike tare da su babu mabukata a ciki ba. Ki yi ƙoƙari gwargwadon ikon ki, ki ba da sadaka, domin Allah subhanahu wataala zai tanadar miki da gwaggwaban lada, musamman abin da ya shafi na abin, saboda irin halin da ake ciki, abin da bayi wasu za su dafa ma ko za su ci gagara yake. Ko mun san irin ladan da aka tanadar wa wanda ya ciyar da mai azumi in ya sha ruwa. Almanzo Allah ya ce yana da lada kwatankwacin ladan mai azumin nan ba tare da an rage wannan wanda ya azumin ladan shi ba. Hanyoyi da dama da zaki sannan ki amfani da wannan dama gurin kafa sadakat wanda suke jariya, ma'ana sadaka mai gudana, abin da zai ci gaba da wanzuwa ko da bayan ranki, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya lissafa mana guda uku, cewa waɗannan abubuwa guda uku, sadaka mai gudana ko ilimi za a ci gaba da amfana da shi bayan babu ke, ko kuma yaro ma'ana nagari wanda zaki bari bayan ranki ya ci gaba da yi miki addu'a. Waɗannan nau'i na sadakoki guda uku, musamman dai kashi na farkon tun da shine nuktan magana sadaka jariya ko ilimi wanda za a amfana da shi, ki ƙoƙari ki dasa shi a irin waɗannan kwanuka. Akwai riɓanyan lada, akwai ninki ba ninki lada, kamar yadda malam ya yi mana ishara zuwa ga aya ta kafin wannan gabar na cewa wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah yana rubanya lada ga wanda ya so gwargwadon yadda Allah ya ga ikhlasin ki, ya ga jajircewar ki, to gwargwadon yadda ake sa ran cewa Allah zai karɓa miki kuma ya ninka miki wannan ladan.
Na malama, da ya kamata a ce mun duba ɓangarorin abin da ya shafi tsayuwar dare da kuma wasu daga cikin gyara kurakurai, amma yanayin lokaci dudu abin da ya rage mana bai wuce minti 1 na agogo ba. Wani kira malama za ta yi in ya sun Allah ya kai mu a wani zaman na gaba muna iya duba sauran abubuwan da ba mu duba ba, amma musamman mun so mu dan duba wasu daga cikin kurakurai da malama ta ambata mana guda ɗaya na yin ibada ba tare da sanin hukuncinta ba, da kuma yin ibadar a matsayin kamar suna yi ko kuma abokanan zama suna yi kawai a yi. A inda har akwai abubuwan da za a dan ambata mana na jan hankali ɓangaren wayannan kurakurai, wanda sai mu rufe tabarman shirin, sai kuma haɗu a ci gaba mu duba sababbin abubuwa mu tattauna a kai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam malama, abin da ya rage mana gaba ɗaya bai wuce minti 1 ba, to wani kira domin rufe a shirin?
To abin da nake